To fa, sai dai mu ce alhamdulillah, domin mutum na farko da aka sa ƙodar alade ya tashi garangalau, an ma sallame shi daga asibiti. Wanda ba sani ba, a satin da ya gabata ne aka yi wa mutum na farko dashen ƙodar alade a jikin shi. Shi dai wannan marar lafiya sunansa Suleiman, shekarar 62. Likitoci sun ce masa ƙodar ta kai matakin ƙarshe na lalacewa. To akwai abin da a likitance ake kira da xenotransplantation, wanda hanya ce da ake ɗauko wani sassa na dabbobi a dasa a cikin ɗan adam. To likitoci sun gano da cewa fa sassan jikin alade yana da babbar alaƙa da sassan jikin ɗan adam, wanda daga nan ne suka ce ƙodar alade tana da kamanni sosai da ƙodar ɗan adam. A shekarun baya da suka wuce an yi wa wasu marasa lafiya dashen zuciyar alade, amma su ba su rayu ba. Amma fa a Suleiman, likitocin da suka aiki sun ce ba su taɓa ganin ƙoda mai kyau kamar wannan ba. Suka gano da cewa ƙodar alade ɗin nan girman su ɗaya da ƙodar ɗan adam. Suka ƙara da cewa suna maƙala ta, suna manna ta da jikin jijiyoyin jinin shi fa ta fara haɗa fitsari. Likitoci guda biyar da suke wannan aiki tantake suka fara ihu, suna tafi, suna tafe tafe. Kun gani, it was truly the most beautiful kidney I've ever seen. Amma fa abin da ya kamata ku sani, ba yau ana ciro koda ake zuwa a manna ta ba, ana dan canja wasu abubuwan na genetics a jikinta saboda jikin mutum ya karɓe, saboda idan aka sa ta ba a canja ba, antibodies din mutum jikin mu zai iya kashe ta. Babban burinsu na fara dashen ƙodar alade a cikin adam shine a daina dialysis. Da haka idan ka san wani mai ciwon koda ko kuma ka san wani mai ciwon koda, kai masa albishiri, ka masa sharing video ɗin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya bada lafiya. Kuma ku masu lafiya, ga hanyoyin da za ku bi wajen kare kodar ku: shan ruwa, a daina shaye, a rage cin gishiri, sannan a dinga exercise. Gashi nan dai, ku tsaye ku karanta kaɗan daga cikin su kenan. Allah ba mu lafiya, Allah sa mu dace.